Daga fadar gwamnati.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi na malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke ta yi maka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle APC ba lema.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Barda Hausa Shatiman Sokoto ya gudanar a mako mai karewa a ciki wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku a kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin ya riko maku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle APC ba lema.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne daga zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara, inda gwamna Bello Muhammad ya gabatar da ƙudurin dokar kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Ga kuma yadda wannan gagarumin biki mai matuƙar tasiri ga al'ummar jihar nan ya gudana. Gwamna Bello Muhammad, wanda ke tare da rakiyar tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar da Sanata Kabiru Marafa da sauran wasu muhimman jama'a, ya dai je majalisar dokokin jihar Zamfara ne don gabatar da daftarin ƙudurin kasafin kuɗi na shekara ta 2023, wanda kuma shine na ƙarshe a wa'adin farko na gwamnatinsa. Ƙudurin kasafin kuɗin, wanda ya haura naira miliyan 188,000, ya dai zarce wanda ya gabatar a bara da kusan naira miliyan 30,000. Alƙalumman kasafin sun nuna an ware sama da naira miliyan 200,000 da rabi don ayyukan yau da kullum, yayin da aka keɓe naira miliyan 86,200,000 da 'yan kai don gudanar da manyan ayyuka. Gwamna Bello Muhammad ya yi bayanin cewar ɓangaren tsaro da tallafawa 'yan gudun hijira da sauran waɗanda musibu suka afkawa shi ne ya samu kaso mafi tsoka na fiye da naira miliyan 30,000 a jimlace.
Wannan shekara mun ga akwai yawan 'yan gudun hijira, kuma suna wahala a garuruwa, ba su da abincin ci, ba su da wurin kwana, ba su da koda tufafin da za su suturta kansu. Don haka gwamnati ta yi tsaye ta ƙara kuɗaɗe a wannan ɓangare domin ganin cewa a taimaka ma 'yan gudun hijira, kuma a gina wajeje inda 'yan gudun hijira in sun zo za su samu mafaka.
Sauran ɓangarorin da suka samu kaso mai gwaɓi a ƙudurin dokar kasafin kuɗin na baɗi a jihar Zamfara dai su ne ɓangaren ilimi da aka ware wa naira miliyan 21,500,000, sai kiwon lafiya naira miliyan 18,400,000, yayin da aka ware wa ɓangaren gona fiye da naira miliyan 4,800,000. Gwamnan ya ce kasafin kuɗin na baɗi zai ba da fifiko ga kammala wasu muhimman ayyuka, ciki har da filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ake ginawa a nan Gusau, tare kuma da ƙirƙirar wasu sabbi. Sabbin ayyukan sun haɗa da shimfiɗa hanyar Tsafe zuwa Yankuzo, ginin masaukan baƙi a yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke jihar nan, da gyaran sakatariyar Jibril Bala Yakubu da dai sauransu. Gwamnan, wanda ya bitar da kasafin kuɗin shekara ta 2022, ya ce an sami aiwatar da kashi 31 daga cikin 100 na abun da aka kasafta ya zuwa ƙarshen watan Satumbar wannan shekara. Ya ma ce baya ga biyan ɗimbin basusan ƙarin girma ga ma'aikata da kuma ɗaukar sabbin ma'aikata fiye da 5,000 da gwamnatinsa ta yi, ta kuma duƙufa ga aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta ga ɗaukacin ma'aikatan wannan jiha. Gwamnan ya yaba wa majalisar dokokin jihar Zamfaran bisa haɗin kan da take baiwa ɓangaren zartarwa, tare da fatar za su hanzarta amincewa da ƙudurin dokar kasafin kuɗin na baɗi.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle APC ba lema.
To madalla, daga zauren majalisar dokokin jihar Zamfara bari shirin ya koma fadar gwamnatin jihar Zamfara a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin, inda a mako mai karewa ne gwamna Bello Muhammad ya jagoranci ƙaddamar da wasu kwamitota guda biyu. Kwamiti na ɗaya shine na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa ƙarshen tutar jam'iyyar APC a wannan jiha. Kwamiti na biyu kuma na yaƙin neman sake zaɓen sa karo na biyu a matsayin gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC. Yayin da yekuwar yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023 ke ci gaba da kankama, Jam'iyyun siyasa da 'yan takara na ƙara tanke ɗamarar ɗaukar matakan neman goyon bayan jama'a. Ƙaddamar da kwamitocin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna na jam'iyyar APC a jihar Zamfara na daga cikin muhimman ababen da Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya aiwatar a 'yan kwanakin nan da manufar tunkarar zaɓukan da ke tafe yadda ya kamata a wannan jiha. Yayin da aka ƙaddamar da Sanata Kabiru Marafa a matsayin jami'in kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wato Sanata Bola Ahmed Tinubu, shi kuma tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar shi ne zai jagoranci kwamitin yaƙin neman zaɓen Gwamna Bello Muhammad Matawalle karo na biyu. Gwamna Matawalle ya ce zaɓen mutanen biyu da aka yi don jagoranta waɗannan muhimman kwamitota an yi su ne bisa cancanta da kuma tattaunawa da ɗaukacin masu ruwa da tsaki. Alhaji Bello Muhammad ya buƙaci jagororin kwamitotan yaƙin neman zaɓen da su tabbatar da ganin an bi dokoki yadda ya kamata, musamman ma dokar zaɓe ta shekara ta 2002, don tabbatar da ganin an gudanar da dukkanin ayyukan jam'iyya da kuma yaƙin neman zaɓe ba tare da keta doka ba. Gwamnan, wanda har ila yau shine jami'in yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a yankin Arewa maso Yamma, ya kuma hori jagororin kwamitin da su ba da fifiko ga isar da kyawun ƙudurorin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu ga al'ummar jihar nan a dukkanin saƙo da lungu na wannan jiha.
In the Tinubu Shettima Campaign Council, the State Coordinating Committee is as follows. Senator Kabiru Garba Marafa, State Chairman, State Coordinator. Hajiya Sadiya Umar Farouq, Member. Alhaji Ahmed Suleiman Leda, Member. Honorable Aminu Sani Jaji, Member. Alhaji Tukur Ɗanfulani Mai Katako, Member. Musa Arko, Member. Aisha Waziri, Member. Bashir Ahmad, Member. Honorable Abubakar Abdullahi Doctor, Member. Honorable Sufyanu Bashir Yuguda, Member. Honorable Rabiu Garba, Member. Honorable Yahaya Kanoma, Member. Honorable Junaidu Aminu, Member. Honorable Abubakar Esfa Dambo, Honorable Faida Ahmad Marshall, Honorable Yusuf Zugu, Honorable Musa Kirsi Bawa, Alhaji Lawali Balarabe Izala Maradun, all senatorial candidates to serve as members of this committee, all House of Representatives members to be members of this committee, all local government coordinators, all State House of Assembly candidates. Alhaji Ali MC is the Director of Mass Mobilization of this Tinubu Shettima Campaign Council. Honorable Ahmad Maradun, Director of Publicity. Alhaji Yusuf Idris Gusau, Director of New Media. Malam Abubakar Sodangi, Director of Ulama. Malam Ahmad Ismaila, Director of Religious Bodies. Honorable Abdullahi Spiro, Director of Tinubu Shettima Support Group. Alhaji Haliru Mohammed Magaji, Director of Community-Based Institution. Alhaji Abubakar Umar, Director of ICT and Data Management. Similarly, we have patrons of this Tinubu and Shettima, which Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura as the patron, MD Abubakar, former Inspector of Police, Alhaji Ahmad Dogon Koli, Alhaji Abdullahi Jabo Zurmi, Alhaji Sidi Ɗaki Takwas, Hajiya Amina Yusuf Garba MNI, and we have the secretariat, which will be headed by Alhaji Kabiru Balarabe to serve as secretary of the committee. Alhaji Isa Moriki, Deputy Secretary. Alhaji Siraj Mohammed Poli, Assistant Secretary. Alhaji Ibrahim Suleiman, Chief of Staff, as a member. Alhaji Lawal Hussein Pamsec, member. Alhaji Kabiru Gayari, HOS, member. Alhaji Abubakar Jafar Maradun Pamsec, member. Alhaji Sa'adu Faru Pamsec, member. Dr. Mikael Barau, Dr. Mikael Ibrahim Barau, member. Dr. Jalaluddin Ibrahim, member. Alhaji Abubakar Umar, member. Alhaji Aliyu BK, protocol of this committee, and Honorable Hussein Isa, member. Hamza Mande Tsafe as member. In addition of the Zamfara State Governorship Campaign Council, this year is His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar to serve as the chairman. His Excellency Ambassador Bashir Yuguda Gusau, Deputy Chairman 1. Honorable Tukur Umar Danfulani, Deputy Chairman 2.
His Excellency Sani Abdullahi Shinkafi, Deputy Chairman. Honorable Sanda Adam, Honorable Sanda Ɗanjare Kwatarkwashi, Vice Chairman 1. Honorable Muhammad Umar Birnin Magaji, Vice Chairman 2. Honorable Siraju Mai Katako, Vice Chairman 3. We have Senator Tijjani Yahaya Kaura as Director General. We have Malam Ibrahim Wakkala Liman, Deputy Director General. We have Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, Deputy Director General 3. Honorable Abu Doctor, Coordinator, Zamfara Central. Honorable Ibrahim Jibo Magaji, Coordinator, Zamfara North. Honorable Abubakar S. Bawa Dambo, Coordinator, Zamfara West. Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi to serve as the Secretary General of the campaign. Honorable Ibrahim Ma'aji Gusau, Deputy Secretary General. Honorable Ibrahim Umar Ɗangaladima, Assistant Secretary 1. Honorable Abdulkadir Mijinyawa, Assistant Secretary 2. Honorable Sani Musa Mafara, Assistant Secretary 2. Members as we took from each of the zones and local governments. In a local government, we brought out sole administrators to be part of the campaign council, which in Gusau, that is the central zone, we take Sanusi Sarki. Kabiru Ladan Maigoro to represent Zamfara North, and Honorable Ahmed Balarabe Anka, Zamfara West. And honorable commissioners that can present as the main committee, Honorable Aliyu MC, Zamfara Central, Honorable Abdullahi Mohammed Gurbin Bore, Zamfara North, and Honorable Nasiru Masama should serve as a member from Zamfara West. From the SAS committee, we have Honorable Bashir Madaro Kuriya, Zamfara North, Honorable Umar Guga, Zamfara Central, and Honorable Bakar Aliyu Danmadami to represent Zamfara West. Members from the DG's committees, we have Honorable Idris Rikiji, Zamfara Central, Honorable Nasir Abubakar Zurmi, Zamfara North, and Honorable Ibrahim Danmaigandi Maradun, Zamfara West. The patrons of this Gubernatorial Campaign Council include His Excellency Senator Ahmed Sani Yariman Bakura, Honorable Sadiya Umar Farouq, Deputy Mahmud Aliyu Shinkafi, Senator Lawal Shu'aibu, Senator Sahabi Ya'u, Sanata Kabiru Garba Marafa, Honorable Lawal A. Makaman Kaura, HT Malam Yahaya Abdulkarim, HT General Mansur Muhammad Dan Ali, Malam Abdulkadir Mai Kiwo Maradun, Alhaji Aliyu Mai Kwarya Gumi, Alhaji Hassan Damri, Alhaji Sadiq Ɗaki Takwas, Malam Umar Mai Littattafai, Honorable Abu Sahara, Alhaji Yahaya Maradun, Alhaji Muhammad Ruwa, Muhammad Aliyu Anka, Abdullahi Sauro Kanoma, Senator Sa'idu Idris Sambo. While we have advisors, Senator Lawal Hassan Danya is advisor on political. No, Hassan Danya, yeah. Senator Hassan Danya is advisor on, this is, I think we have a mistake on that. We have the advisors, okay, let me just call the advisors' names so that it can be sorted out by the secretariat on the failures of each and every advisor. We have Senator Hassan Danya, Honorable Aminu Sani Jaji, Honorable Sambo Marafa, Honorable Abdulmalik Zanna Bungudu, Honorable Muttaka Rimi, Honorable Ali Aminu Dabo Bungudu, Honorable Dr. Nur Isa, Honorable Bature Umar Sambo, Honorable Sanusi Garba Rikiji, Honorable Umar Jibo Bukkuyum, Honorable Shayawu Mafara, Honorable Awalu Alhazai, Honorable Abubakar Usman Gora, Honorable Bashir Lawal Mai Shinkafa, Honorable Jawa Abdullahi Zurmi, Honorable Abdulmumini Abubakar Anka, Honorable Ahmed Gumi, Ibrahim Musa Gusau, NFF, Nigerian Football Federation, Honorable Shehu Isa Barden Gusau, Honorable Sani Galadi, Honorable Dandare Dako, Honorable Atiku Durbi, Honorable Kabiru Sarkin Aski, Honorable Umar Musa Gumi, Honorable Aminu Adamu Papa, Engineer Abdullahi Abdulkarim Tsafe. And we have the following directorates. We only call the names of the directors of the campaign. So the remaining names should be published after carefully
Ka riga ka kashe PDP, shikenan, ba kowa cikin ta.
The Director of Content and Mobilization, Director of Content and Mobilization is Honorable Musa Zubair.
Ka kashe ta.
Director of Strategic Communication is Honorable Ibrahim Busara, while all the deputy directors and assistant directors, secretaries will be announced later. We have Director of Publicity, Honorable Ibrahim Damalikin Girambuga, that is the spokesperson. We have Director of Youth Mobilization, who is Honorable Yazid Umar Amfulani. Director of Sport Group, Engineer Babangida Abdullahi. Director of Fundraising, Senator Hassan Mohammed Nasiha. Director of Finance, Honorable Sufyan Bashir. Director of ICT and Data Management is Honorable Yahya Mohammed Tambo. Director of Intelligence and Security, DIG Muhammad Sani. Director of Person with Disability, Honorable Ismaila Mohammed. Director of New Media, Honorable Ibrahim Bello IBG. Director of Transport and Logistics, Honorable Rabiu Bello. Director of Non-Indigent, Dr. Joel. Director of Dua and Da'awa and Preaching, Malam Bakar Sodangi. Director of Campaign Planning, His Excellency Mukhtar Shehu Idris Governor. Director of Legal Matters, Honorable Sani Mohammed Takuri. May Allah subhanahu wa ta'ala guide you in the discharge of this critical assignment. May He give our party victory in the coming election.
Allahumma amin.
Da yake magantawa madadin sauran jami'an da aka kaddamar, dan takarar dan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya jaddada cewar bisa haɗin kan da jam'iyyar ta APC ta samu a jihar nan, da yarda Allah ɗaukacin 'yan takarar jam'iyyar za su yi nasara da gagarumin rinjaye.
Ɗan uwana al'ummar jihar Zamfara, kowa ya san abin da ya faru a wannan jiha tamu a shekarun da sun gabata, kuma kowa ya san abin da ya faru har ya haifar da abubuwan da muke gani yau, kuma muka samu kanmu inda muke bayan addu'o'i da al'umma suka gudanar da yawa na Allah ya zaɓa mana abin da ya zama alkhairi. Kuma Allah ya zaɓi a tsakanin kowa ya san abubuwan da suka haifar da waɗannan. Abin da ya sa na kawo wannan shine sanadiyyar sulhu da aka yi, wanda mai girma tsohon gwamna ya faɗi da bakin shi na ji. Ya ce lokacin da aka yi sulhun nan, wala ba bindiga aka samu shi a kai ba. Shi ne ya ga dama, ya ga ya cancanta bisa shawarwari da ya samu a matsayin shi na shugaba wanda mu mun ka amince muka ce shugabanci al'amarin nan, ya sa hannu ya ce ya yarda da faɗi tashi da mai girma gwamna yake yi, wanda ya kamata a yaba mishi. Domin duk wanda ya yi abin da ba ka iya yi, ya kamata ka yaba mishi. Ni na yaba mishi, na gaya mishi abin da ya yi, na tabbata ni ba zan iya yi ba.
Ƙara ma lafiya.
Mishi jinjina.
Ƙara ma lafiya.
Mai girma tsohon gwamna ya yaba mashi, ya mashi jinjina. Saboda duk da girman da Allah ba shi da komi ya ajiye, ya ce a zo a zauna a yi maslaha a gaya za a ce da Zamfara gaba. Mulkin nan ba shi ya ba kai shi ba, Allah ya ba shi. Kuma addu'a an kai an ka ce Allah ya ba da zaɓi, to aka yi. So mai girma tsohon gwamna ya ga cancanta wannan abu, shi kaɗai ya tashi da safe ya je ya sa hannu a takardun da ni kai na ko da na tashi na gaishe yana sa hannu a takardun.
Allah ya saka mai da alheri.
Allah ya sani tsawon lokacin da muka yi tarayya da shi cikin wannan gwagwarmaya da aka yi, shi ne girma tsohon gwamna, na ba shi shawarwari na tsakani da Allah, wanda nake roƙon Allah ya sa ya haɗa ni da makarrabai waɗanda za su iya ba ni shawarwarin da na ba shi. Kuma a matsayin shi na shugaba kuma mai ilimi, Musamman na Islam, ya ga abubuwan nan da aka faɗa ko aka faɗi su ne maslaha ga mutane, don ba maslahan mu bace, maslahan mutane ce. Yana da abubuwan da zai yi, yana da abin da zai ci, yana da komai da zai yi, amma wanda yake baya shi kuma na hali yake ci. Ya sa hannu a waɗannan takardu, ya amince da dukkan abin da ya amince. Mu a matsayinmu na waɗanda mun ka ce mun yarda kai mana jagoranci, mun ka ce mun amince a zo a yi abin. Ina muke yau? Musamman daga cikin gidansa akwai mutane da yawa waɗanda ba su kyauta ba, sun mashi mutunci mai yawa, amma wannan ruwansu, su ma suna da 'yanci su yi abin da suke so.
Can da suke ba kowa.
To amma akwai har yanzu kaɗan daga cikinmu, daga gidan shi, daga gidana, wanda suke ta kutsutsula, wanda suna cikin waɗanda sun ka haddasar da wancan fitina, kuma suna na a kai suna ganin sai sun ƙara haddasa wata fitina. To, ni shawara Ita siyasa don kowa yake yin ta.
Kai muna maganin su.
Wanda yake yin siyasa domin mai girma gwamna ya kamata ya son ya so da mai girma gwamna. Wanda yake yi don mai girma tsohon gwamna ya so gwamna, ya so da domin mai girma tsohon gwamna. Wanda yake yi don ni ya so mai girma tsohon gwamna, ya so gwamna domin ni. Mu yi ƙoƙari mu kauce ma fitina, domin ita fitina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce barci take, kuma Allah ya la'ane su ne ta ita. Ya kamata abin da ya faru ya zama mana darasi, ya kasance mun yi amfani da shi domin gyara gaba, domin bai da tarbiyya ga waɗanda suka biyo. Amma wanda ya gara haka bai mashi ba, yana iya ci gaba, kamar yadda na ji an ce mai girma tsohon gwamna ya faɗi a garin Talata Mafara. Ni zan nasa daban, akwai abokin siyasa ta, ciyaman na ƙaramar hukumar Maru. Na taɓa jin lokacin da aka ce magana a kan sulhu, ya ce da ya ce kalwa ta san inna, kuma inna ta san kalwa. Ya ce to amma yau ga inna ga kalwa sun haɗu wuri guda. Don haka abin da ya rage sai a da wuta. Ina so in yi mana nasiha don Allah, abubuwan nan da sun faru ayoyi ne daga Allah ya karanta da ya ɗaga wanda yake so ya ɗaga, ya kuma saukar da wanda yake so ya saukar. Wannan ne shi ne kuma ɗagawa da saukarwa aiki shi, babu wanda ka iya ɗaga wani ko ya aje wani. To mu yi amfani da wannan sulhu mu kawar da idonmu a kan waɗanda Allah ya ɗaga su da biya wannan sulhu, a ce dole sai sun sauka wani ya hau ko wani ya wani abu. Gwamnati faɗi gare ta, kuma gwamna gwargwadon hali, kamar nan ce, yana yin abubuwa wanda ba dukkan mutum shugaba ka iya yi ba. Zai iya dubawa a duba a gani ya kamata ya wa kowa. Mu a matakinmu, na tabbata duk abubuwan nan da suka faru mun sanya su baya. Idan aka yi la'akari da wannan list da aka karanta yanzu, wanda rabin shi mai girma tsohon gwamna ya ba da input kusan kashi 75 ciki. In aka lura da ɗaya wanda rabin shi na ba da input sama da kashi 80 ciki, to za a ga cewa babu shakka akwai alamin yafiya da kuma an yarda da abin da aka faɗi daga baka. Kuma an sanyo kowa da ya kamata a sa ba tare da la'akari da me ya faru jiya. To ina son mu yi amfani da abin da ya faru jiya mu gyara yau ɗinmu saboda gobenmu ta yi kyawu, kuma mu bar tarihi baya wanda na baya za su ce alhamdulillah, shugabanninmu sun dora mu akan hanya mai kyau. Mai girma gwamna, muna godiya da wannan dama da ka bamu. Bi izinin lahi ina tabbata maka baya yiwuwa mu yanzu a matsayin da Allah ya kai mu, mu koma mu dubi baya mu ce wani ya mana laifi har muna son mu ladabtar da shi ko mu cutar da shi saboda bai yi mana wani abu ko kuma dan ya yi mana wani abu. Babu ɗayan wanda zai yi wannan, na tabbata. Kuma za mu shiga lungu da saƙo mu gwada mutane alfanun zaman lafiya da sulhu domin kare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Za mu yi aiki tare Inda ya kamata, inda kuma kowa zai yi aiki daban-daban, za mu yi aiki tukuru domin mu tabbatar da jam'iyyar mu ta samu galaba. Kuma za mu haɗa kanmu mu nemi haƙƙinmu, musamman a gwamnatin tsakiya, wanda sai ta haka ne za mu iya samun mukaman da ya kamata a bamu, mu baiwa waɗanda za su yi faɗi tashi cikin wannan harka. Sannan kuma mu duba yanayin talakawa, musamman 'yan gudun hijira da aka bar mana, marayu da matan aure wanda suna nan an kashe mazansu da sauransu, domin mu ƙwato haƙƙoƙanmu a gwamnatin tsakiya, wanda in ma ba mu yi ba, to babu wanda zai mana. Kowannen mu ya ɗauki wannan alwashi cewa za mu yi aiki tare, mu yi a galibin waɗanda muka kai duka ma muna takara, kuma za mu je za mu ci gaba da wannan. Mai girma gwamna, ina tabbatar maka za mu yi wannan aiki tsakaninmu da Allah kuma gwargwadon iyawanmu, kuma za mu haɗa kowa ya zo a yi. Da kuma mabiya, ina kira gare ku, ku sani wanda za su bi wannan aiki mutane ne ba mala'iku ba. So za mu iya yin kure. Idan an ga kure, kamar yadda gwamna ya ce an yi wannan list, wani ya fito nan, ya fito nan, gwamna ya ce za a duba a gyara, domin ita siyasa son take a buɗa kowa ya shigo. Wanda bai shigo ya shigo, wanda ya shiga nan ya tsaya a wurin kai a kawo wani. To mu ma in mun yi wani kure, da Allah ƙofofin mu buɗe suke. Muhammad, musamman abokin aiki na tafi da ƙaura, na san shi da wannan. So za mu tsaya mu duba mu ga za a yi a gyara domin mu gudu tare mu tsira tare. Ina fatan Allah ya ba mu ikon yafe wa juna in har mun yi wa juna laifi. In ma babu laifi wani yake ganin kamar an yi, to Allah ya gane da shi, mu ma ya gane da mu, ya gane da kowa. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a cikin jihar mu, yankin mu da ƙasar mu da ma duniya da baki ɗaya, domin sanin kowa ne al'amarin zaman lafiya abu ne wanda ya addabi dukkan ƙasa. Muna godiya da wannan dama da aka bamu, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu. Muna roƙon ku da ku taya mu da addu'a, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da an ɗauka mana.
Amin.
Da cikakken nasara da dukkan al'amuran. Muna gode a madadin sauran abokan aiki. Muna godiya ga Excellency, kuma muna maka fatan alheri kai ma a naka aikin da aka ɗora maka na gudanar da yaƙin zaɓe na arewa maso yamman Najeriya. Za mu taimaka maka ainun mu tabbatar da cewa jihar Zamfara ta zo na ɗaya a cikin waɗannan jihohi bakwai, domin shi ne zai fara ƙarfin gwiwa wanda za ka ce na gyara gidana, kuma ina son ku gyara naku, ga abin da za a yi. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Taron dai ya samu halartar jigajigan jam'iyyar ta APC da magoya bayanta da ma wasu masu riƙe da mukaman siyasa daga sassa daban-daban na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga Dodo Matawalle a APC ba.
To duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishina Honorable Ibrahim Magaji Dosara, sai kuma sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Wanda baya son hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi da malle. Mauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari, kuma ƙara shiri. Kai ga Dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke taimaka baiti na.